Allahu Akbar! Allahu Akbar! APC! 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 Zamfara! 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 Masu girma na kwamitin na tsarin daji, masu girma. Alhamdulillah, zan ba da takaitaccen jawabi na domin lokaci na tafiya. Kamar kuka sani, wannan taro namu mun yi shi ne domin mu gabatar da ciyaman na riƙo na tsarin an ce za a yi taron APC na haɗin kai a Zamfara. Amma abin mamaki da takaici, sai ba a kirawo tsagin gefen Aminu Sani Jaji don da ne don haɗin kai da APC. Sai muka gano cewa ba haɗin kai ake nufi ba, raba kai APC ake nufi. To alhamdulillah, Zamfara kowa ya sani gehen Dr. Aminu Sani Jaji shi adda kashi 40 bisa ɗari na mukami da a cikin APC. Ashe ko in haɗa kai ake son a yi, bai kamata a kira taron haɗin kai ba a kira tsagin Dr. Aminu Sani Jaji ba. Domin shi adda kashi 40, Matawallen Maradun lokacin da yana gwamna shi adda kashi 60. Shin haɗin kai na yiwuwa da kashi 60 kawai ba wani 40 ba? To shi na muka gano cewa ba haɗin kai ake nufi ba, raba kawuna ake nufi. To alhamdulillah, kowa ya sani kuma Zamfara, ciyaman na fati na APC na Zamfara yana cikin ƙalubalen tsigewa daga mazaɓa ta yi. Haka kuma sakataren fati na Zamfara yana cikin ƙalubalen cirewa daga sakataren fati na Zamfara State. To ashe ba za mu bar fati APC haka nan babu shugabanci ba. Don haka kashi na 40 na gehen Dr. Aminu Sani Jaji suka yi tsaye suka tsaida ciyaman na APC na Zamfara State. Haka kuma muka tsere sakatare da PRO da duk wasu mukamai waɗanda muna da su a cikin gidan Dr. Aminu Sani Jaji, mun tabbatar su su riƙe jam'iyyar APC ta Zamfara. Alhamdulillah, Ubangiji Allah shi ba mu haɗin kai da ba mu nasara da kuma shugabanninmu. Mai girma shugaban ƙasa Tinubu, Ubangiji Allah ba shi lafiya, Allah sa ya yi mulki lafiya, Allah shi ba shi nasara. Ina godiya ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. APC, APC, Nasara, Jajiya, Jajiya, Amana. Wato Allah ku bani aron minti 2. Don Allah ku bani aron minti 2. Gode ma Allah da Allah ya ba mu Jaji. Mun kafa gwamnati ta Abdulaziz Yari shekara 8. Mun taho, an taho, an dawo, Matawalle ya dawo, mun bi shekara 4. Jama'a, ina son a fahimci wani abu guda. Mun bi shehi iyakar mu tsakani da Allah. Amma ƙarshe sai shehi ya koma ya raba soyayya ta yi da mutum 10. Nan Gusau Cikin local government da muke da su 14, guda shida ɗaya ɗauko. Nan Gusau ya ɗauko gwamna, ya ba shi allocation na soyayya. Na biyu ya ɗauko Sani Janar ɗan Gusau ne, ya ba shi allocation na soyayya. Na uku ya ɗauko Baban Gidan Ƙato, ya ba shi allocation na soyayya. Sai mu je Ƙauran Namoda, nawa muka samu?
Uku.
Sai mu je Ƙauran Namoda, ya ɗauko Garba, ya ba shi allocation na soyayya. Ya ɗauko Tijjani Odi, ya ba shi allocation na soyayya. Nawa muka samu? Sai mu je Anka, ya ɗauko mutum guda, shi ne Tulubu, ya ba shi allocation na soyayya. Sai mu je Bakura, ya ɗauko Mutakari, ya ba shi allocation na soyayya. Sai mu je Maru, ya ɗauko mutum guda, shi ne Sani Mayanci, ya ba shi allocation na soyayya. Sai mu je a Mafara, ya ɗauko mutum biyu, ya ba su allocation na soyayya. Na wannan ya ɗauko Kwanka, ya ɗauko Bello Dogo. Nawa annan 10? Tilka asharatu kamila. Waɗanda su ne guda 10 cikakku. Soyayya da shehi ka yi ta tsaya ga waɗanda mutane. Shin kun kuna cikin su? Kan wani mutum kowa gida ne. Na zo ya ce allocation ya ƙare. Ya tsaya ga su kokuna. Ya tsaya ga su Bello Dogo. Kuma ni local government na ya zama ba allocation. Ana ya kawo huta. Ko ka ta yi ba ka samu saboda ya riga ya raba soyayya. To me ne himu idan mun taho mun samu Jaji ya shiga gaba, tunda shi allocation ɗinai ba zai yi a gaba in ya zo gobe Jaji ne idan allocation ya baka. Wani shi wani wanda ya allocation ya bashi. Ba za mu iya zannawa gidan da an kame ba da allocation ba har abada sai lahira. Ko ka samu ka ba ka samu, kuma alhamdulillah gidan mu ba a rage allocation. Ba gudu ba ja da baya, wanda harka ta Jaji ita ke yi. Sannan ga sako na biyu, ku sani jama'a, tahiyar Jaji yadda ka san ɗaukar azumi haka take. Ana azumi biyu ɗaya rana. Za ka in kana yin Jaji to ka kai. Yadda ka san ɗaukar azumi haka sai Jaji. Ba azumi biyu ɗaya rana haka ba a tahiyar Jaji a makawa a ce a yi ta wancan. Jaji kawai. Jaji kawai. Jaji kawai. Jaji
Allahu Akbar. Allahu Akbar. APC. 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 Zamfara. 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 Masu girma na kwamitin na tsarin Jaji, masu girma Alhamdulillah, zan fara takaitaccen jawabi na domin lokaci na tafiya. Kamar kuka sani, wannan taro namu mun yi shi ne domin mu gabatar da ciyaman na riƙo na tsagin An ce za a yi taron APC na haɗin kai a Zamfara. Amma abin mamaki da takaici, sai ba a kirawo tsagin Aminu Sani don haɗin kai da APC. Sai muka gano cewa ba haɗin kai ake nufi ba, raba kai APC ake nufi. To alhamdulillah, Zamfara kowa ya sani. Gehen Dr. Aminu Sani Jaji shi adda kashi 40% na mukami da a cikin APC. Ashe ko in haɗa kai ake son a yi, bai kamata a kira taron haɗin kai ba a kira tsagin Dr. Aminu Sani Jaji ba. Domin shi adda kashi 40, Matawallen Maradun lokacin da yana gwamna shi adda kashi 60. Shin haɗin kai na yiwuwa da kashi 60 kawai ba mu 40 ba? To shi na muka gano cewa ba haɗin kai ake nufi ba, raba kawuna ake nufi. To alhamdulillah.
Chairman na fati na APC na Zamfara yana cikin ƙalubalen tsigewa daga mazaɓa tai. Haka kuma sakataren fati na Zamfara yana cikin ƙalubalen cirewa daga sakataren fati na Zamfara State. To ashe ba za mu bar fati APC haka nan babu shugabanci ba. Don haka kashi na 40 na gehen Dr. Aminu Sani Jaji suka yi tsaye suka tsaida ciyaman na APC na Zamfara State. Haka kuma muka tsere sakatare da PRO da duk wasu mukamai waɗanda muna da su a cikin gidan Dr. Aminu Sani Jaji, mun tabbatar su su riƙe jam'iyyar APC ta Zamfara. Alhamdulillah, Ubangiji Allah shi ba mu haɗin kai, ya ba mu nasara, ya taimaka wa shugabanninmu. Mai girma shugaban ƙasa Tinubu, Ubangiji Allah ba shi lafiya, Allah sa ya yi mulki lafiya, Allah shi ba shi nasara. Ina godiya ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. APC. APC. Nasara. Nasara. Zamfara. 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 Mai girma muƙaddashin shugaban jam'iyya na jihar Zamfara, Anka, mai girma babban coordinator na ainihin coordinating committee na jam'iyya, kuma manyan a assalamu alaikum. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Jawabin da na so yi, jawaban da ya gabata wasu sun ainihin yi bayanai a kai. Su babu buƙatar in sake komawa gare su. Abu biyu kawai nake so yi magana a kan shi. Na farko shine gargaɗi ko kuma jan hankali. Na biyu, in ƙara jaddada fatan alheri ga ainihin waɗannan zaɓaɓɓun shugabanni da na yi wannan aiki. Gargaɗi da nake so in yi ko jan hankali gare mu halartattun 'ya'yan jam'iyyar APC. Daga yau, daga yau, daga yau, bakin ƙorafi ya ƙare. Bakin ƙorafi ya ƙare. Abin da ya sa na ce haka, mun yi to baya muna cewa sun yi rabon kaya ba su ba mu ba. To ina son in ja hankalin akwai abun da sun ka raba wanda daji bai ba mu ba? Akwai abun da sun ka bayar wanda daji bai ba mu ba? Sun ba da shinkafa, daji bai ba mu shinkafa ba? Sun ba da raguna, daji bai ba mu raguna ba? Sun ba da shaddodi, daji bai ba mu ba? Sun ba da turame, bai ba mu ba? Sun ba da komi suka bayar, akwai abin da daji bai bayar ba? To kacokan, kacokan, kacokan. Suna kuri da in za su buƙatar jam'iyya ba su kiran. To ga jam'iyya yau gidan daji. Saboda haka bakin ƙorafi ya ƙare. Duk abin da jam'iyya ka yi ta APC, wannan ne halal, wannan ne malak. Saboda haka nan za a yi shi, na aka yi shi, wannan ya'yan jam'iyyar APC. Halattaccen muƙaddashin shugaban jam'iyyar APC yana wannan gidan, kuma shi an da jam'iyya, kuma shi ne gudanar da jam'iyya, kuma duk abin da jam'iyya ka yi shi za a yi. Saboda haka jam'iyyar APC tana nan, na ita halattaccen jam'iyyar APC. Duk wani ƙorafi da wani abu da mutum yake da shi ga jam'iyyar shi nan. Daga ƙarshe, ina ƙara da fatan alheri ga ainihin wani shugabanni, Allah ya su riko, ya ba su ikon kamanta gaskiya da adalci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Mai girma
Shugaban jam'iyyar APC na jihar Zamfara, mai girma sakataren jam'iyyar APC na wannan jiha, masu girma 'yan kwamitin zartarwa na jam'iyyar APC na wannan jiha da suke a wannan wuri, masu girma shugabannin jam'iyyar APC na ƙananan hukumomi da na mazaɓu da kuke a wannan ofis, masu girma tsohon kwamishinoni, masu girma tsohon shugabannin ƙananan hukumomi,
Gida gida!
Manya-manyan 'ya'yan jam'iyya mata da maza, 'yan jarida, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Maza, riƙe min waya.
Masu jawabi sun yi jawabi.
Maza.
Mutane za su yi mamaki.
Maza.
Ko kuma wasu za su yi mamaki. Kamar yadda kuka sani,
Maza.
jam'iyyar APC jam'iyya ce ta al'ummar ƙasa baki ɗaya. Kuma jam'iyya ce wacce take tana da tsari. Kuma jam'iyya ce wacce take da dokoki. Abin da muka yi a nan a yau, babu inda muka saba ma tsarin mulki na jam'iyyar APC. Shugabanni halattattu waɗanda su ne suke wakilce a tsarin jam'iyya, shugabanni na wannan jam'iyya sun haɗu daga mataki na mazaɓa inda shugaban jam'iyya tsoho ya fito, suka ce sun dakatar da shi bisa ga zarge-zarge na wulaƙantar da jam'iyya da 'ya'yan jam'iyya. Kuma kafin su yi wannan, sai da suka bi matakai wanda kundin tsarin mulki na jam'iyya ya tanada. Matakan nan su ne: jam'iyya idan ta yi laifi, za ta kafa kwamiti ta rubuta ma takarda ta gayyato ka. Ta zo a faɗa ma laifin da ake zargin ka, ka amsa laifi. In jam'iyya ta gamsu, in ma ba ta gamsu ba, ta ɗauki mataki. Shugabannin mazaɓa sun bi wannan ƙa'ida. Haka ma sakataren jam'iyya daga matakin mazaɓar shi a inda ya fito.
Haka take, sahibul bayani.
Su ma sun bi wannan ƙa'ida.
Tabbas.
To jama'a, za mu bar jam'iyya babu shugabanci? Sai muka ce ba mun ɗauko sababbin mutane ba waɗanda ba shugabanni ne a cikin tsarin jam'iyya. Sai muka ce mataimakin shugaban jam'iyya na jihar Zamfara da ya fito daga reshen Zamfara ta yamma ya maye gurbin shi kafin a zo a sake sabon zaɓe.
Mu aminta! Mu aminta! Ya dace ma, mu aminta!
Mataimakin sakataren jam'iyya sai muka ce shi ma ya maye gurbin sakatare.
Wannan gaskiya ne.
Wannan haka tsari
Wannan tsari yayi, yayi, mu yarda da shi.
Wannan haka tsari na jam'iyya ta. To wannan shi ne a taƙaice abin da ya faɗa.
Alhamdulillah.
Abu na biyu, ɗaya daga cikin laifuka da shugabannin mazaɓa suka kori shugabanni shi ne na ɗaya, raba kawuna na 'ya'yan jam'iyya. Sai ga shi cewa lallai abin da suke yi abu ne wanda yake yana da goyon baya ga shugabannin da suke da aiki, ba ga 'ya'yan jam'iyyar APC. Idan ka zama shugaba, ba shugaba ba ne na wani ɓangare, shugaba ne na dukkanin 'ya'yan jam'iyya.
Ƙwarai ko.
Ɗaya daga cikin abin da ya tabbatar da al'ummar wannan jam'iyya, jama'a wannan jam'iyya, mutanen wannan
Jam'iyya shi sati 2 da suka wuce sun kira taro a ƙananan hukumomi na masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC.
Amma ba su kira mu ba.
Yanzu jama'a, ɗan siyasa a wannan jiha mai hankali wanda ke kishin jam'iyyar da yake ciki, ko daga farkon teburin da ka kawo layi zuwa ƙarshen teburin da ka mutanen da suke wannan layi.
Wallahi ba su iya da
Wani ya daɗe da zama shugaban ƙaramar hukuma.
Ƙwarai ko.
Wani ya daɗe da zama kwamishina a wannan jiha.
Ƙwarai ko.
Wani ita wannan tafiyar da ta haifar da APC a wannan jiha ta faro tun daga jam'iyyar APP. Akwai waɗanda sun shugabanci jam'iyyar APP, suka shugabanci APC, ANPP, suka dawo suka shugabanci APC. Amma ka kalle su da zo ƙaramar hukumar su, za ka kira taro na masu ruwa da suka ce ba kowa ba ne ba su. Kuma ka yi tunanin wataƙila ma kai da kira taron sun fi ka kuɗiya, sun fi ka ilimi na siyasa.
Ƙwarai ko. Wallahi wannan gaskiya ne. Gaskiya ne.
Tunani cewa waɗannan tsofaffin 'yan siyasa da hannunsu su koma ƙofar gidansu suna kallon ka kana juya akalan jam'iyyar da yana da shugabanni na mataki na local government, shugabanni na mataki na mazaɓa.
Ko gidan siyasa ba ko ne.
Wani ya yi jawabi ɓangaren da Aliyu Sani Jaji yake jagoranta yana da kashi 40.
Wannan gaskiya ne wallahi, mu shaida ne.
Gwamna ko minista na yanzu, lokacin da zai shigo wannan jam'iyya babu wani kamar yanzu yadda nake jawabin nan zuwa ga 'ya'yan jam'iyya.
Ƙwarai.
Sai wani ya sallama ya ce ga na shigo, zan shiga jam'iyyar APC. Jam'iyya ta ba ni dama in ga buƙatar da jawabin na sai na ashe shi.
Ƙwarai.
Na mai girma gwamna, tsohon gwamna, yana da kujerar gwamna, ya ce zai dawo ita wannan jam'iyya. Shi mai girma tsohon gwamna kuma mai girma minista, inda bai san ita wannan jam'iyyar ta kai jam'iyyar da ya ci a wannan lokaci, inda ba mu yi abin da muka yi ba, muka gina wannan jam'iyyar, muka yi aikin alheri lokacin da Allah ya ba mu shugabanci, muka tallata jam'iyya kuma jama'a suka anshe ta.
Wannan gaskiya ne.
Zai yi kuskuren cewa zai zo shi wannan.
Wannan gaskiya ne, MC.
Mu a wannan lokaci
Saki jikinka! Saki jikinka!
Jam'iyyar APC. Sai muka ce
Allah shi ka
a matsayin mu na ƴan adawa, a matsayin mu na ƴan adawa, sai da girma tsohon gwamna ya ce da gwamnatin zai shigo wannan jam'iyya. Sai muka ce to tun da kishin muradin mu jihar Zamfara, bari mu gani abubuwan da muke cewa yana yi ba daidai ba, wataƙila in muka haɗu da mu da shi za mu daidaita musu kusa ya gyara domin jihar Zamfara. Wannan shi ne dalili da ya sa Honorable Aliyu Sani Jaji
Amin Allah.
muka amince mashi, muka bi bayan shi, ya shiga gaba ya anshi da girma tsohon gwamna da
Ƙwarai.
Ya shigo
Kuna ma ne a gona.
Ya shigo jam'iyyar APC. A wannan lokaci wasu shugabanni suka ja daga, suka ce ba su yadda ya shigo jam'iyyar.
Kyamar shi suke.
Wajen iska.
Muka yi ma mai girma gwamna 19 ta arziki. Duk wanda ke nan shaida irin gudunmuwa da goyon baya da Aliyu Sani Jaji ya yi da dukiyar shi domin ganin cewa an kafa wannan jam'iyya. Lokacin da aka zo za a yi congress zaɓen shugabanni, mai girma tsohon gwamna ya yi ma.
Sai da ya ko wanda
Ba mai girma tsohon gwamnan goyon baya ya samu natsuwa cewa da gaske muke za mu taimake shi. Saboda haka ya ɗauki kashi 60 a matsayin shi mai gwamnati, ya ba mu kashi 40. Muka ce mun yadda. A cikin kashi 60, mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara Yariman Bakura, saboda dattako da karamci irin nashi, sai ya ce mu yana son hawaye don Allah mu gwamma mai girma tsohon gwamna dama ya kawo shugabannin fati na ƙananan hukumomi goma. Muka ce mun amince.
Wallahi mun sani ba mu ban mai su.
Muka ce mun amince. Na ce wa mai girma tsohon gwamna, ranka ne, ni ina da shawara na yi, amma ina da shawara guda. Shugaban jam'iyyar APC na Gusau Local Government da ci a Kaya ya biyo mu cikin wannan tafiya, ya yarda ya karɓi mai girma tsohon gwamna Bello Matawalle. Ɗan uwan shi kuma sun tsaya sun ce su yarda ba. To idan ba mu yi adalci muka bar mai kujera, ta ci amana shi. Mai girma tsohon gwamna ya ce wannan magana gaskiya ne. Shi ma tsohon gwamna Bello Matawalle ya yarda. Wannan shi ya haifar da har yanzu ɗan ayyayi bai zuwa wannan kujera ta shugaban jam'iyyar APC a wannan ƙaramar hukuma ta Gusau. Sanadin wannan tafiya ta Honorable Aminu Sani Jaji.
Allahu Akbar.
Wannan shi adalci da kai. Jama'a, ina son ƙara muku haske. A jihar Zamfara, abubuwan da suke faruwa a wannan jam'iyyar. Lokacin da aka ce an kira taro na haɗin kai, ku saurare da kyau. Abinda matakin da aka kira, taken da aka ba wannan taro shi ne taron haɗin kai mutanen mai girma tsohon gwamna Abdulaziz Yari da mutanen mai girma tsohon gwamna da suka zama Muhammad Bakar. Ba a kira taron nan ba da taken cewa haɗin kai na 'ya'yan jam'iyyar. Ni kuma sai nake gaya wa wani babba daga cikin su. Na ce ka rubuta ka aji. Wannan take da kuka ba wannan taron, kun kanku ba kun yi kuskure. Ni abin da na ba taken taron shi ne haɗin baki ba haɗin kai.
Shi ya gaskiyar magana.
Domin idan ka ce haɗin kai na 'ya'yan jam'iyyar APC, to duk wani memba da ya cancanci ya zo taron nan, ya kamata a kira shi. Jama'a, a siyasa duk wanda ka gani yana da muhimmanci. Matasa suna da wurinsu, dattawa suna da wurinsu, matsakaitan matasa suna da wurinsu, idan mata su ma yan uwa muhimmanci. Idan na ce a yau matasa na jam'iyyar APC ba kowa ba ne, ba su da girma, mun kore su ko ba za mu kira su ba, ranar da buƙatar su ta tasowa zai muku wannan aiki. To mu taken wannan tafiya shi ne da babba da ƙarami da dattijo da matashi da mata da kowa da kowa yana da muhimmanci a cikin wannan tafiya ta Honorable Aminu Sani Jaji. Kowa za mu ajiye shi daidai matsayin da Allah ya bashi.
Muna godiya.
Kowa buɗe take.
Muna godiya.
Siyasa, siyasa. Jama'a, wani ya yi wata magana wani titi, kuma wallahi abin da ya faɗa na yarda da shi. Kashi 90% na gudanarwa na ita wannan jam'iyya a wannan jiha ba siyasa ake yi ba, hasada ake yi. Amma wani mai iya magana, wani malami mai hikima, Ya ce a duniya bai taɓa ganin azzalumi wanda ya yi kama da wanda ake zalunta ba irin mai hasada. Idan ka gan shi zai baka tausayi da kamar cin amana shi ake, amma shi ne babban azzalumi.
Ƙwarai ko, wannan magana haka take.
Da jin zafi Tana cin imani.
Ko ba haka take ba?
Kuma wallahi mulki hannun Allah yake.
Tabbas, tabbas.
Babu wani mahaluki
Allah zai ba mu. Allah zai ba mu.
In babu shi, Allah ba zai ba mu.
Tabbas.
Da ake so a nan shi ne, na farko, ka kyautata niyyar ka zuwa ga Allah. Na biyu, ka tsarkake zuciyarka cewa in Allah ya yi wannan dama, zan yi amfani da ita wurin gina ƙasa, gina al'umma, yin ayyukan alheri. Sai ka bar ma Allah sauran ka ci gaba da addu'a.
Ƙwarai ko, MC.
Amma inda muna amfani da tarihi, inda muna amfani da abin da ya wuce daga shekara ta 2011 zuwa shekara ta 2015 zuwa shekara ta 2019 zuwa shekara ta 2003, abin da ya faru a wannan jiha, to da muna a cikin jam'iyya da wannan shari'a ko 'yan siyasar jihar Zamfara, ko ba ka san Allah ba ya kamata kuma.
Ƙwarai ko wallahi.
Madogaran mu ga Allah muke dogara.
Tabbas.
Kuma muna da kyakkyawan niyya, ba mu da ƙarfi, ba mu da dubara, ko ba mu da kuɗi. Amma muna da integrity, muna da mutunci, muna da record of service mai kyau. Wanda lokacin da Allah ya ba mu dama, al'umma sun ga abin da muka yi gwargwadon damar da samu. Wanda ya baka ₦10 za ka yi mai kyakkyawan zato cewa idan ya samu 20 zai baka.
Wallahi tabbas.
Wallahi tallahi muna da kyakkyawan niyya.
Allah.
Za mu yi addu'a da shehu. Kuma shi shehu ma da ake bin mu da shi, za ka tarar da har yanzu bai tafi ba.
Wallahi ƙwarai ko.
Wannan yana da alaƙa da kyautata niyya da kyakkyawar zuciya. Ko muna da yaƙini abin da na ce ma Aminu Sani Jaji ne, kada ka damu. Kullum muna da ka kyautata niyyar ka ga al'ummar jihar Zamfara. Ka kyautata niyyar ka ga mu'amalarka. Kada ka damu da wanda yake ƙarfin iko na kuɗi. Kada ka damu da wanda yake ƙarfin iko na kuɗi. Wannan duka ba su ba da kuɗi. Allah ta'ala yake bayarwa. Wanda kake da shi kaɗan, ka zo ka yi ma al'umma gwargwadon abin da kake da hali. Abin da kake da shi na tausayi, ka zo ka tausaya mutane gwargwadon hali. In Allah ya so, Allah zai maka. Jama'a, duka abin da ya kawo wannan cece kuce da hayaniya, tsari na demokaradiyya. Idan ka ce kana son ka zama kansila, sai ka shiga jam'iyya, sai ka nemi jam'iyya ta karɓe, sannan jam'iyya ta karɓe. In ba da haka nan ba, tunda tsari ne ake bi na demokaradiyya. Aliyu Jaji yana da shauƙi, yana da tsare-tsare, yana da manufa ta ciyar da wannan jihar.
Mun sani wallahi, muna kan ci.
Ya yanke shawara zai zo ya bi gwamnan jihar Zamfara. Wannan ko shi ne dalilin faɗa. Ni abin da ma na ce, duk wani mai neman gwamna a jihar a ajiye da jini. Idan akwai wanda ya yi Honorable Aliyu Sani Jaji cancanta a cikin wannan jam'iyyar,
Babu shi.
to
Babu shi.
Mu haɗu jam'iyya, mai girma shugaban jam'iyya, in ka ga dama ka shirya muƙabala duk wani mai neman gwamna a wannan jiha. Ya zo jam'iyya ta shirya muƙabala, 'ya'yan jam'iyya da al'ummar jihar Zamfara su gani wane ne ya cancanta, wane ne ya
Wannan gaskiya ne, MC. Aha. Ka hushe muna baki yau. Aha.
Daga daura
Ibrahim ko ruɗe ƙasa ko iska ba ta ba mu tsoro.
Ƙwarai ko.
Ba ta sa mu fasa abin da Kuma ba ma shakka.
Ƙwarai ko. Ƙwarai ko. Ƙwarai ko ya.
Shi ne, ni ina da yaƙini ko ka fi mu ƙarfin iko na gwamnati, ko ka yi mu tarin kuɗi, ni ina da yaƙini mu fi gaskiya.
Ƙwarai ko.
Mu ne muke gaskiya. Da girma cewa jam'iyyar APC jam'iyyar kowa da kowa ce. Samu lokaci ya kira kowa, ba kuma ce ba cikin watan azumi, lokacin da Honorable Aminu Sani Jaji zai kaddamar da rabon kayan azumi,
Na ce mashi idan ka tashi rabo,
wanda ya raba ya hana ka, to ya kama ka bashi.
Mu shaida ne.
Wannan suna cikin
Baban mu maka bakara ya faɗa haka ne.
‘Ya'yan jam'iyya da aka raba aka hana magoya bayan ka, in ka raba kai ka ba waɗanda suka hana ka magoya bayan. Mu gama cewa an ba ku. Jama'a, idan ba hasada da cin zaki ba, menene ya kawo tsangwama?
irin wannan
Babu wanda ya komai sai Allah. Da wannan nake kira da mai girma shugaban jam'iyya, duk da ba ni ne shugaban jam'iyya ba, shugabannin jam'iyya na ƙasa su yi ƙoƙari su shigo Zamfara, su tattauna da mutane, su ji ra'ayoyin mutane. Jam'iyyar APC a yau a ƙarƙashin tsohon ciyaman Tukur Abdullahi, kowa ya sani babu shugabanci a jam'iyyar.
Wannan gaskiya ne. Ko turanci ne. Ne da turanci.
Ba shugabancin jam'iyya ake yi, shugabanci ake yi na wani mutum sai abin da ya
Ƙwarai.
Mu Mu cikin jam'iyyar da ya su.
Ba Allah ba wanda ya sai mun nan.
Ƙwarai ko.
Alheri
A yau
A yau abin da ya kamata da girma tsohon gwamna, minista na tsaro na yanzu, ya gode mana. Saurara ba abin da ya kamata a yau ya gode mana, ya gode ma Aminu Sani Jaji, domin tuna shi sa ce mutane da wasu da bai shigo jam'iyyar APC ba, wataƙila da a PDP shi ya tsaya muka zuwa zaɓe, da zai sama.
Ƙwarai ko.
Saboda haka ni'imar da yake yana cikin
Yanzu bai zan minista ba.
Mu ne muka taimaka musu ya nuna.
Ƙwarai.
Ba a riƙa bin mutane da kuɗi
Ƙwarai ko.
Abubuwan da suka faru jama'a, in ba ku sani ba, wasu kuma sun sani. Mai girma shugaban ƙasa da ya ci zaɓe, babban manufar shi ne ya kawo kakakin majalisar dokoki a wannan yankin, kuma ba a wannan yankin da ya ayyana, ya ce yana son Honorable Aliyu Sani Jaji zama kakakin majalisa. Amma shugabanni daga wannan jiha da suke ganin cewa Aminu barazana ce gare su.
Hasada ce.
To amma ba mu son tauhidi na domin babu wani abu da zai faru sai abu da Allah ya tsara.
Ƙwarai ko.
Amma a matsayin mu na 'yan siyasa akwai tsari da muke bi mu auna, mu sa sikeli mu gani. Ba lallai ba ne abin da muka auna ya zama daidai, ba lallai ba ne kuma ya zama ba daidai. Amma Allah ta'ala, in za ka yi awo sai ka ce kana fata Allah ya sa awon da ta yi ya daidai da tsarin Ubangiji. Saboda haka ni a wurina abun da suka yi na ganin cewa bai samu wannan kujera ba, ni a wurina
ba su isa ba.
Ba su yi komai ba. Allah ta'ala ne ya tsara, sai ya amfani da maganganunsu domin kada wannan abu ya tabbata. Ba shi ne ƙarshe ba, abubuwa suna nan da yawa, lokaci ne.
Ba ku sani.
A yau inda da gaske ake yi a jam'iyyar nan, a yau tun da aka naɗa mana minista a wannan jiha, Akwai wani mukami mai girma da kuka ya sake dawowa jihar Zamfara?
Babu shi.
A duk arewa babu jihar da ta ba da percentage da ake so irin jihar Zamfara.
na ƙuri'a
Da ya kawo wannan? Saboda rashin shugabanci da rashin
Kwarai.
Da haskaka. To mu abin da muke ce, mu abin da muke ce, mai girma minista, kai da kake can kake wakilta, ka nemo, in ka nemo magoya bayan kusa da ya tashi. Mu ba sai ka ba mu ne, abin da muke so jihar Zamfara ta zo ta samu.
Gina ta.
To kai baka ba da ba, baka nemo ba, kuma suna nema ana bin su da shan.
Kuma ya hana.
Kuma wai waɗannan mutane wai su ne za su yi taro, wai su ce wai irin wannan mutum wai an kore shi jam'iyyar APC.
Ba su isa ba.
Kayan ma ku ce su sun ƙarya suke.
Wale ko.
Ba ta isa ba, jam'iyya ta ma amfani, ta taimake ka, kuma dole ne a ba 'ya'yan jam'iyyar dama.
Agwale bai kora masu gida. Agwale bai kora masu.
Saboda haka idan za su ci gaba da irin kiran wannan tarurruka na raba kan 'ya'yan jam'iyya, to mu kuma za mu ci gaba da kiran tarurruka na haɗa kan 'ya'yan jam'iyya.
Wale ko. Opsi.
Waɗanda aka kora ba su zo ba, wai ba su sani ba, saboda dabbanci da jahilci da tsabar baƙin ciki da ya musu yawa. Ku da ke nan wasu shugabannin mazaɓa ne, wasu sakatarora ne, wani PRO ne. Misali, yanzu ka zo Tsafe Local Government, sai ka ce ka kira taro na shugabannin fati, amma wai duk wanda yake da alaƙa da mu wai ka cire shi. Ka san ƙarya kake. In kana iya, idan kuna son ku gano ƙarya suke, Allah ya kawo wani aiki na jam'iyya wanda za a ce 'ya'yan jam'iyya zo su.
Uro ba kai.
Ku ne za ku yi ko wa'yancan.
Wale ko MC. Wale ko MC.
Abin da za ka yi,
Wale ko.
Amma yanzu mu gina jam'iyya a ƙananan hukumomi, mu raya jam'iyya a ƙananan hukumomi. Wani ya zo da kuka matsa mawa cikin gidan sai ba na ɗaki, wai ka ce za a kore da cikin.
Wale ko MC.
Saboda haka, ku riƙe wannan tafiya, ku riƙe wannan tafiya, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri da juna. Da izinin Allah, muna tare da nasara. APC! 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 Zamfara! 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 على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. APC! APC! Nasara! Jajiya! Jajiya! Amana!
Gwamnati ta Abdulaziz Yari shekara 8. Mun taho, an taho, an dawo, mutum ya dawo, mun bi shekara 4. Jama'a, ina son a fahimci wani abu guda. Mun bi shehi iyakar mu tsakanin da Allah. Amma ƙarshe sai shehi ya koma ya raba soyayya ta yi da mutum goma. Nan Gusau, kuma cikin local government da suke da su 14, guda shida ɗaya ɗauko. Nan Gusau ya ɗauko gwamna ya ba shi allocation na soyayya. Na biyu ya ɗauko Sani Janar ɗan Gusau ne ya ba shi allocation na soyayya. Na uku ya ɗauko Baban Gidan Ƙato ya ba shi allocation na soyayya. Sai mu je Ƙauran Namoda, nawa muka samu?
Uku.
Sai mu je Ƙauran Namoda, ya ɗauko Garba ya ba shi allocation na soyayya. Ya ɗauko Tijjani ya ba shi allocation na soyayya. Nawa muka samu? Sai mu je Anka, ya ɗauko mutum guda shi ne Tinubu ya ba shi allocation na soyayya. Sai mu je Bakura, ya ɗauko mutum ɗari ya ba shi allocation na soyayya. Sai mu je Maru, ya ɗauko mutum guda shi ne Sani Mayanci ya ba shi allocation na soyayya. Sai mu je a Mafara, ya ɗauko mutum biyu ya ba su allocation na soyayya. Na wannan ya ɗauko Kwanka, ya ɗauko Bello Gogo. Nawa annan goma? Tilka asharatu kamila. Waɗanda su ne guda 10 cikakku. Soyayya da shehi ka yi ta tsaya ga mutane. Shin kun kuna cikin su? Kan ga mutum kowa gida ne. Na zo ya ce allocation ya ƙare. Ya tsaya musu koguna. Ya tsaya musu Bello Gogo. Kuma ni lokacin da na ya zama ba allocation. Ana ya kawo huta. Ko ka tafi ba ka samu saboda ya riga ya raba soyayya. To me ne himu idan mun taho mun samu jaji ya shiga gaba, tunda shi allocation ne ba zai yi a gaba in ya zo gobe sai jaji ne idan allocation ya baka. Wani shi kuma ya zo da idan allocation ya bashi. Ba za mu iya zannawa gidan da an gano ba da allocation ba har abada sai lahira. Ko ka ba ka samu, ko alhamdulillah gidan mu ba a roƙi allocation. Ba gudu ba ja da baya, wanda harka ta jajiya ita ke. Sannan da sako na biyu, ku sani jama'a, tahiyar jaji yadda ka san ɗaukar azumi haka take. Ana azumi biyu ɗaya rana. Za ka in kana yin jaji to ka kai. Da ka san ɗaukar azumi haka sai jaji. Ba azumi biyu ɗaya rana. Haka ba a tahiyar jaji a raba ƙawa a ce a yi ta wancan. Jaji kawai. Jaji kawai. Jaji kawai.
Kamar da kuka sani, zama na mataimakin mai riƙon ƙwarya, shugabancin riƙon ƙwarya ya zama saboda waɗanda ke gaba shugabancin Haji Tukur ɗan Fulani da sakataren shi Haji Ibrahim Birnin Magaji an kore su daga mazaɓarsu. Wanda ya samu ku shigo domin mu zo mu taimake su. Kun sanin ku ne su wannan shugabannin sai shugabancin kama karya, sai shugabancin wariyar launin, sai shugabancin wariyar launin fata. Kana gani an hana su, hana ma APC walwala, sun hana su shiga abubuwan APC. Za ka mafi ya ce a canza su kafin a yi zaɓe insha Allah. Mun kira wannan taron ne yau domin wannan aiki wanda ya sa daga yau APC Zamfara ta canza, daga yau APC ta canza, za ku ta shigo wani mataki na ci gaba na dan shugaban jam'iyya da kuma 'ya'yanta. Mu da aka ba wannan wuri yanzu, ina kira ga su 'ya'yan jam'iyya, yadda Allah ya ba mu wannan dama suka zaɓe mu da zuwa wannan wuri, muna son su ba mu goyon baya da taimakon mu so don mu samu ga mun biya bukatun su a gare mu. A ƙarshe ina son sanar ku cewa ni zan yi shugabanci mai adalci, zan yi shugabanci na ƙwarai wanda zai ba da shimfiɗa ko wanda jam'iyya san cewa ana yi da shi.
Kuma za a ba bambanci, ba wani bambanta kuma ko wani abu insha Allah. Allah za mu insha Allah da wannan kaɗan abu da muka faɗi kenan. Sai dai kun sai za sai muku da abu ba ku da bayani. Jajiya, jajiya, jaji, Zamfara, Zamfara, Zamfara. To wanda muke nan taro saboda shi Aminu Sani Jaji, ba suna ga muku ba koyar mutum ne, amma ina sa da ku cewa mutum ne adili, mutum ne haziki, mutum ne wanda bai da tsoro, mutum ne mai zurfin ilimi, mai aiki da ilimi. Su ina ga mutane insha Allah buɗe sabon shi akan haka muke ko haka za mu tafi. Sai fatan Allah ya taimake mu ya ba mu sa.